Jana ja.
Ina wuni?
Ya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Sai wani biyu nake.
Amma ai mutumin ka bai san haka ba. Ya gari?
Wa fa?
Mahfuz.
Me kuma ya haɗa ki da mutumin?
Wallahi Yusuf, abin da Mahfuz ya mun kare ba zai ci ba. A matsayina na masoyiyar shi. In ka ga wulakancin da ya mun a ƙofar gida na bashi kati, wallahi sai abin ya baka mamaki.
Me yasa Mahfuz yake yin haka ne? Me yasa Mahfuz yana girma amma baya sanin ya girma? At least mutumin da ya je digiri abroad, ba ma a ƙasar nan ba. Haba. Ya kamata ya zama yana da good human relation, but I don't know why. Me ya miki?
Wallahi ya walakanta ni. Amma ni ka san me nake tunani? Abin da yasa na kira ka, dan bai kamata a ce na yi ni kaɗai ba in zo in samu matsala.
Gaskiya.
Abin da yasa na kira ka shine ina tunanin cewa zan kai ƙarar gun abban shi.
You get the point dai. Dan ina ganin babu wadda ya isa yi mishi magana in ba ma ba wadda ma in fact baya sauraron maganan kowa sai maganan mahaifinsa. Mu da ke ganin mu ma in muka ba su a gurin yake ɗauka ya wurgar, baya ɗaukan shawarar mu, mu ma muke kariya da shi. Amma abin da za yi, kin ka shawara mai kyau. Kawai da yake je ki sami baban, shine kawai shawaran da ni ma zan iya baki. Amma in baka ba, at least a ce zan kaɗe ɗan yarinya kamar ki. Eh, guys suna rushing, shi yana wulaƙanta ki.
Baka rabuwa da wulaƙanci. Ba komai, yayin shi ake yi. Ka gane, ka san komai lokaci ne.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka ka nuna mishi cewa ina son shi.
A ba damuwa, ba damuwa. I will let him know.
Ba wani abu. Na gode.
A ba matsala, shine kawai ba.
Shikenan.
Okay.
Bye bye.
Haka yi.
Abba, daman ko Abba na zo gunka ne. Wallahi jiya Mahfuz Abba ya yi min walakanci sosai wallahi Abba.
Garin yaya, me ya faru?
Kaga Abba da ya je ƙofar gidanmu ya yi min walakanci kace-kace wallahi Abba.
Me ya faru tsakaninku?
Abba kawai fa wai dan na ce mai.
Me kika ce masa?
Ba komai Abba.
Naja'atu.
Na Abba.
Kawai don haka shikenan sai Zan gaishe.
I.
Ba za a ƙara ba.
Abba ba za a ƙara ba.
Zan gaishe. Ya baban naki?
Lafiya ƙalau.
In kin je ki ce kin zo nan, ki ce ina duba shi, ina gaishe shi.
Zan gaya mishi Abba. Abba.
Yaya?
Abba kai mishi magana.
Daddy, kana yin kyau a wheelchair wallahi.
Abu, Naja'atu ta kawo ƙarar ka wajena. Me ya haɗa ku da kai da Naja'atu?
Daddy, wani abu kuma ta zo ta ce maka a game da ni?
Ai, ta san ni babanta ne, da ni abokin mahaifinta ne. Kai kuma abin da ka je kai ai baka kyauta ba. Abin da za ka yi yanzu, ka kama hanya ka je gidansu, ka ba ta haƙuri.
Daddy, haƙuri kuma? Daddy, ai ni ban mata wani laifi ba.
Mahfuz, tashi yanzu yanzu nake so ka kama hanya ka je gidansu Naja'atu ka ba ta haƙuri. Mahfuz, tashi ka tafi.
Eh?
Ka ba ta haƙuri.
To ma da fresh milk ɗin?
Mahfuz, ka je ka ba Naja'atu haƙuri. Ka gaiman da mutan gida.
Daddy, in na je ba ta nan ba.
Ka ba ta haƙuri, haka na tura ka.
My dear.
Waye diyanki?
Kai.
Na ce miki waye diyanki? Ke bari in gaya miki. Idan har kina da gatsin da zaki iya zuwa har gidanmu ki samu mahaifina ki kai karata, to kin yi na farko, kuma na san ba za ki ƙara na ƙarshe ba. Abin da nake so da ke shine, in banda ina respecting in dad ina ne, da sai ne miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta ba. Dole ne sai na so ki? Dole ne sai na kula ki? In kina da zuciya ki koma ma ke ba bace bace? To bara na gaya miki, sa'ar ki ɗaya ina ganin mutuncin babana da sai na kiki. Kina ji ko?
Mafus, ka saurara. Kana ji na, ba za ka zo ƙofar gidan mahaifina, ƙofar gidan ubana ka dinga gayan magana ba. Ai mahaifinka mahaifina ne. Dan za ka buɗi baki ka ce na je gidan mahaifinka, na je.
Kin gama? Kin gama?
Mahfuz?
Na miki kashedi na farko da baki. Na biyu na mare ki. Kar ki bari in yi na uku. Kar ki bari in
Mahfuz, ni kamara? Mahfuz, ni kamara?
Shiga gaban motar ki gani. Shiga gaban motar. Kina mace ba
Ai baka sani ba. Da kamare da sai na ji na ƙara son ka. Duk duniya ba wanda nake so kaman ka. Kuma kar ka manta, ba zan fasa ba. I love you.
Assalamu alaikum. Ba ka yi baƙo.
Let her come in.
Okay.
Kin ga Umma, ki gaya mata sauri ta fito ta karɓi jakarta mu tafi, latti fa muke yi.
To yanzu banda abinki Nafisa, ni da nake nan ina aiki, kuna ɗaki ɗaya ba ku fito tare ba, ya zan muku? Ke me haka ne? Kin bi duk kin ci kwaikwaye kanki.
Wallahi kin ganta Umma. Hijabin da Umma ya yi ƙato sosai.
Ku dai za a yi ta duka. Ba ruwa na, ina gida kun tunda kullum ku sai kun yi latti. Ta.
Ke kuma ba a ɗin da ta ba kullum na aka breakfast, kullum na da na neman ta aji ta ba ta fitowa, ko a bashi na shi daban.
Amma ai ki ce ko?
Ba ni ce babbar ba.
Sai ki je ki karɓa ngo. A da lafiya.
Wallahi Umma.
Oh. Allah ya raya ki. Nafisa. Kai, lafiya? Menene haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya wallahi da sauƙi, kwantar da hankalinki, da sauƙi komai, likita ce Allah da sauƙi.
Kai, ina zancen lafiya, ana magana kana cewa lafiya.
Wallahi akasi suka samu da wani bawan Allah wallahi a nan kan hanyar makaranta. To ya je zai daki kanwanta sai ya same ta wallahi.
Sannu sannu ya isa.
To shine bawan Allah ya tafi, ni kuma sai na ga abin da ya gaskiya da wannan shine na kai su asibiti. Wallahi amma likita ya ce da sauƙi, mun bar ta can ta karɓo mata magunguna.
To yanzu ina Nafisan ita kuma?
Amma ki kwantar da hankalinki, likita ya ce da sauƙi insha Allah.
A hankali fa, ai ba zai kwanta ba a nan.
Da sauƙi, kwantar da hankalinki, Allah sauƙi.
Duba fa ka ga wannan irin banna.
A ki kwantar da hankalinki.
Ya isa haka, ya haƙuri.
To ni zan koma. Allah ba da lafiya. Allah sannu kin ji sannu yau.
Na gode madalla, na gode. Allah saka da alheri, na gode. Amma wannan aiki, wannan abun ba zai yiwu ba, tsaya. Ya isa haka, ishiru, bari in tura malam ya zo. Kawai.
Haka nake so kowane lokaci.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barka dai.
Kare inna lillahi.
Mai gidan muke nema.
Ba nan gidan ba ne, wancan ne inda kuke nema na.
Ni ne mai gida.
To,
Amma ba nan gidan kuke ne ba.
Ba Allah, wannan lafiya dai?
ito, wannan shine ma abin da ke tafi da mu din, sai a yi haƙuri, zuwan namu ba na zan iya cewa ba na alheri ba ne ma. Wannan ai shine ko?
Shine.
To a taƙaice dai ba doguwar magana ba, wannan da kaga idanta ɗin nan aikin ɗanka ne gashi nan.
Ki daina tattaɓawa.
To kuma mu abin da ya dame mu.
Na rantse da Allah ba ke, ki dubi Allah, ki dubi girman Allah, ki ce ni ne miki wannan abin. Kin taba gani na?
Mahfuz.
Sharri zaki min?
Mahfuz.
Kai ne wallahi, kai ka fasa min ido.
Kai.
Ki dubi Allah ki faɗi gaskiya ba.
Kai ne muna tafiya titi da ƙanwata.
Mahfuz! Abin da kai baka kyauta ba. Abin da ke so da kai bawan Allah. Yadda ka zo kai mun har kai tunanin ka zo kai maganan nan a gidan yaron nan. Ka kyauta mana kuma haka ake yi. Allah saka ma da alheri. Na kuma gode. An kai ta asibiti ne?
An kai ta.
Mahfuz, wannan abin da ka zo ka aikata ni da kai a cikin gida sai ka gaya mani dalilin wannan ɓanna da kai.
To a taƙaice abin da ya sa muka zo nan. Ni kaga da tambaya muka ita ce ta san gidan. Amma na yi tunanin da kawai yanzu sai dai ku ansa kira na shari'a. To amma tunda ban san ka ba sai na ga akwai buƙatar in zo mu haɗu, wala Allah in an yi sa'a ya zama an samu daidaitawa. Shi ne dalilin da ya sa na zo, amma wallahi da ba zan zo ba.
Ni wallahi abin da ya fi damuna ma guda ɗaya ne yanzu, don Allah da idan ta bi ma so muke fa mu aurar da ita. Gashi nan har yanzu ba a yi ba, kuma yanzu saboda Allah da Annabi ya mata ido ɗaya, waye zai aure ta yanzu a haka?
Ba ta da miji ko? Shikenan. Kai,
Na'am.
kai za ka aure ta ba mata ka ba. Haka za a yi, na kuma faɗa haka za a yi. Bawan Allah, a yi haƙuri da haka.
Na? Alhaji, yanzu mutumin da ya yi wa yarinya irin wannan aika-aika ba shi da kowace irin alaƙa da ita. To me ake tsammanin zai faru idan ya mallake ta a matsayin matarsa? Wata ran za mu ga gawarta ne a titi ko a ƙofar gida kawai ya kashe ta.
Ban ji daɗin wannan magana ya fito daga bakin ka ba.
Kashe ta zai yi ƙwarai.
Ba ma son jin wannan.
Ni daɗi tunda aka ce za a biya har tunda za a kai ta ƙasar waje.
Mahafuz, Mahafuz, Mahafuz.
Dadi in kana ƙaun wallahi tallahi ba na ƙaun ba.
To, Mahafuz.
Ba fa ni ba ne, wani ne fa a nan bayan layi.
To, kon ƙyale ka kabarar da ni. Abin da ke so da tana da hoto?
Tana da shi?
Eh, tana da hotuna.
To, aje a samu hotonta a haɗa. Za a kai ta ƙasar waje za a yi treating ɗin idonta.
Duk tiritop ɗin da yake garin nan ba za a siya mata ba sai an je ƙasar waje?
Ba Allah ba treating na faɗa ba. Kai ka fahimci abin da ke nufi.
Eh, kin ga kuje waje, kuje kawai kuje.
Yawwa. Shikenan. Mahfuz. Kai da babanka.
Nawo.
Allah saka ma da alheri.
Amma ban tashi yin auren ba fa yanzu.
Ah, ka ji magana ta?
Eh, ina Ina jin ka kuma ina jin sa.
Ka ji magana ta? A'a. Mu gaisa da Allah. Allah saka ma da alheri. Mu haɗa kai da safe.
Allah ya sauke.
Amin amin. Amin amin.
Sai na zo.
Zai aiko ne ka kuɗin maganin. Yusuf, gaskiya abin da yake sanya faru, ni ina ganin ba shi da wani amfani a tattare da ni. In fact, ya za a yi daɗi ya min haka? After all binsa da nake ladabi da biyayya da duk wani abu da zan yi, ya daɗi zai min haka? Ya zai haɗa na aure da yarinyar da ba na so? Yarinyar da kawai incidents ya faru, kaddara kawai ya ce da ni ita zan aura. Yarinyar da take ta zama musaka. It's impossible.
Gaskiya ne. Gaskiya kamar yadda kake big boy, bai kamata a ce an ɗauko irin wannan yaran ba. Ka duba ka ga irin su Naja'atu. Mai ido ma biyu fa kenan, zan kaɗe ya kyakkyawar yarinya kana share ta, sai kuma a ɗauko ta mai ido ɗaya a ce abin nan, kaga an yi gudun gara faɗa zago.
an tadda
A kai hawa.
Abin da nake so ka gane, kamar da abin da Musaddiq yake faɗa is rubbish. Abin da nake so ka gane, ka fi kowa sanin mahaifinka yana da ciwon rabin ɓarin jiki. Ya kamata ka dinga bin shi a hankali ku gama da shi lafiya. Amma irin wannan abubuwa da kake yi, kake faman wani fushi, kake wasu abubuwa, duk bai kamata ba. Mahfuz, ni ba na son ka baka tada hankalinka, you busy doing Wait, wait.
Da Allah, kaga, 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 Malam. Mai ido ɗaya?
Wait, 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 wait. Ah, to mai ido ɗaya ya fasa mata idan ba shi ya fasa mata ba.
Ya gama?
Yusuf, wai ko bakin kuɗi da wannan yarinya ne?
To kaga, enough is enough. Bara in gaya maka, wannan abun ba zai samu ba, kuma ba zai yiwu ba. Wannan abun ba zai yiwu ba, dan ni dai da in yi auri wannan, to gwandan auri jaka. Ido da ai sai dai ta bara. Ko?
Makafi mun fito sarari, makafi mun fito sarari, na abata a
Kin ɗauka gidan ubanki kike? Ke, bara in gaya miki. Kina tafi wani fanka ma amarya ko? To kin zo gidan da amarci ba shi da wani amfani. Kin zo gidan da zaki wahala ne. Kuma sanin kanki ne, kin san cewar kaddara ita ta sa aka yi aure na da ke. In kina tunanin cewar wai kin aure ni don ku ji daɗi, to bakar wuya za ki zo, sai kin zama abin kwatanci. Ba na san ki, ba na san abin da ya dangance ki. To 419 din bai samu ba. Ba kya ji ne? Kin samu kushin kin zauna. Wai kin shigo daula, gidan daula ko? Kin ga baskwata? Kin ga baskwata ta baya? To a nan ɗakin baki, nan ne ɗaki. Ko baki ji bane? Na ce nan ne ɗakin ki. In kika sake na ƙara ganin ki a wajena ko wani abu da ya dangance ni a hannunki, wallahi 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 sai ne miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta ba. Kin gane? Kin gane ne ko baki gane ba? Tashi ki koma can fuskar.
Tashi koma ki su.
Kika ce dai ba dai wani rigima ko?
Lafiya lau baba.
Da wani lokaci zaman naku ke ba kya cewa komai ne. Sai ki shiru ki daina barin abu. Tunda ni ma ai babanki ne. In dai kin ga da wani abu ya kamata ki rinƙa sanar da ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sun Baba, ina kwana?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Sai dai kuma ta gaida kai ban ji ka ansa ba.
Ai na amsa. Ina kwanan ki?
Na kwana.
Ina gajiya. Sannu. Yawa. Dan ba mu guri za a yi magana.
Eh, ki zauna. Don magana za ka faɗi ka faɗi mana da ita. Tana gurin.
Wallahi dama daɗi magana nake so mu ɗan yi da ta shafi ni da kai. Shi yasa na ce ta tafi. Ke ki je za mu yi magana.
Kai. Ke. Zauna. Ai bare ne ake wa irin wannan. Ai matarka ce, kai kuma ɗana ne. Yanzu ta zama ta nan gidan. Duk abin da za ka faɗi ka faɗi tana gurin wani abu ne?
Dadi, na ga yau baka ɗan yi murmushi ba ne, shine nake ta neman hanyoyin da zan maka murmushi. Dama gaishe ka zan yi kuma bana so ta san irin sigar gaisuwar da nake ma don kar ta koya. Ya guri ki zauna ke ma kin ji? To daɗi, bara in je, akwai Mansur da ke jira na. Zan nan gan shi a ƙofar gida.
Da lafiya.
Na gode daɗi.
Gaya matarka.
Zan fita.
Da lafiya ta
Eh, sai an jima.
To.
Musaddiq, ka san cewar yarinya nan makauniyar nan ta asirce babana?
Kamar ya?
Gaba ɗaya yanzu duk wani abu na dadina ita ce. Idan har kana so ka ga walwalar dadina ko kyauta, to ka haɗa alaƙa da Surayya. Amma idan magana ce ma in ban sako ta a ciki ba, ba zai wani ɗauki abin serious ba. Ko wani abu yanzu mutum yake nema a gurin dadina sai ka biyo ta gurinta ba. Yanzu can you imagine yarinyar nan na da daga office ina so in ga dadina, ina zuwa sai na ga suna ɗan hira da ita a falon. Sai na nemi ina son mai magana ce kawai sai ce da ni sai dai in zauna a gabanta in yi magana kowace iri ce. Na ce, "Dad, there is a need of privacy." Sai ce ba ruwansa da privacy. Tana gurin ya yarda da ita. Yadda yadda da ni haka yadda da ita, don haka zan iya maganan nan. Ina irin in yi fushin nan. Na ce tunda haka ne bara in fita. Har na fita.
Be
Wai na zata zai dan ce zo. Wallahi haka na tafi. Haka har na fita cikin ƙofa, har na fita da ƙofa bai kira ni ba. Kawai ya manta da ni ya ci gaba da magana da ita, suka ci gaba da hirar su. Yana kyakyata dariya ma.
Wato tunda abin ya zama haka, ina ganin sai dai in ce maka Allah sanya alheri domin ka samu mata.
Allah sanya alheri.
Ka samu mata.
Kai tallatsa. Musaddiq. To bara in gaya maka. Wannan yarinya ko ta so ko ta ki, ka san quick notice?
To shi zan angiza wa yarinyar nan sai ta bar gidan.
Idan kai baka bata quick notice ba, to ina ganin kai za a iya baka. Kada ka zo ka yi abin da za ka yi nadama, domin biyayyar da take wa Abba yasa har ya jawo ta a jikinsa. Ta kai da cewa kai ka zo kana son magana da shi, ya ce sai dai ka faɗi maganganun duk da za ka faɗa a gabanta. To ka kuwa ka ce za ka kore ta daga gidan nan ma bai taso ba. Domin ka kore, in ka ce za ka kore ta, kanka za ka kora. Shawarar da Yusuf ya bayar kwanakin bayan nan, sai da na je na zauna tukuna na san cewa gaskiya yake gaya maka. Yusuf gaskiya yake gaya maka. Dole ka bi umarni, abin da mahaifa suke so dole a yi musu. Kuma bayan wannan
We are Naija now. Sismo, ka san wani abu? Gaskiya ka impressing ina da yawa. In fact, yadda ka bar Niger kuma ka dawo yanzu ka iya tukin still, kuma ka ma san tituna.
Kuma ka san mu da right hand side muke tuƙi.
Hey, ka san what thing about you? Kawai you are unique. That's why. But amma kar ka manta. In ka je can za ka bi right.
A bari ne in ɗana, bari in kai ka gida. Ai na san hanyar gida.
To.
So me yake faruwa? Oh boy, you know they even ask of Janet go. Janet, this girl ta gaya ma she has been sending emails, sending letters, sending a lot of things. Wai ta ce phone number kama canjawa kai. What is happening? Oh wai ya ina ma magana kana fito ne. I'm talking to you.
Okay, sorry, me kake magana kai?
Ba zan faɗa ba. Come on, I'm talking about Janet, that your girl.
Bara in gaya maka wani abu da. Yadda ka sani da ba yanzu ba haka nake ba yanzu. Because ba wata mace yanzu da take gabana. In fact, duk wata mace ma kawai na tsane ta. So ba yadda ka sani ba ne, I'm a born again. Ka gane?
Oh, you can't be serious. Oh, born again, my foot.
Ba wani abu da ke gabana wanda zan iya ce da kai wai mace mace mace. I hate babes. To hell with babes. Da haka period. How far about Prince?
Hello? Yeah, Mapus, where are you? Oh boy, where are you? Nace kana ina ne? Come on, I've been waiting here for the first 1 hour. Ko ka fasa zuwa ne? Kamar kai kace mun you are so good wajen shan wine. Ka zo mu huce ba mu je mu zauna competition ɗinmu da ni da kai a ga waye zai sha wa zai faɗi. Oh boy, this I forget. If I can remember, na san even when we were in Europe, kai idan ka sha one bottle, two bottle, you end up in the gutter, remember? Good. So if you want to prove to me cewa you are still good in taking wine, then come over. Let's do the competition. But I assured you, I'm going to win all the money we bet in. Bet me. Kazo, I'm waiting. Let's see what we are going to do. Come on, let's see what we are going to do. Hey, come on, Tanini. They call me the drunken master down there, remember?
Ya shi ya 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 ba na ba shi ya shi ɗaki na ba na ba.
Guest room ba ne nan wai? Ke, yaushe na shigo nan gurin?
Nan ɗakina ne.
To me muka yi, me muka yi?
To me muka yi ba? Ɗakina ne, baka ga filo ɗaya ba ne ba.
Allah ya isa. Kin cuce ni, Allah ya isa. So Sadiq. Sadiq. Sadiq.
Wow. So boy, how Niger?
Biggest boy. Ka san duk inda ka zo ka bar wata ƙasar ka dawo, to dole kai coping da ita rayuwar wannan ƙasar. Ka san mun da kitabu Niger, da haka dole sai mun yi abubuwan mu kamar 'yan ƙauye.
Man, I just take a good look at this bunk and if I compare it with the kind of place, exotic place you have down there in the UK, man, the difference is damn clear, don't you see?
Ka duba yadda muke, in fact mu ake kwaikwaya.
Wa alaikum salam.
Yawan.
Ina gajiya sai.
To me na ajiye ana darasi kai gaban sa mana.
Man, she looks cute, man.
Tashi. Wannan boyi boyi kenan sa.
Mahfuz, ba ka da tunani ne? Me kake nufi? Ni fa matarka ce ta sunna ce. Eh? Akwai
Hey boy, what the hell are you doing? She's your wife, man. You're behaving as if you have not been to school all along. Remember, you were in UK, you have got a degree in sociology, you have been taught and treated on how to treat this woman. Okay, what are you doing, man?
Wallahi za mu.
Zan mai da ke ƙauye idan na kuɗi.
Honestly, go, man, I just have to go. I'm bored. This damn bunk, man, is really killing me. Haba dan Allah, haba.
No, ka gane ne. Idan kana
Magana nake.
Ya ne?
Umma na ne ta zo tana buƙatar ganin ku gaisa.
Umma. Umma.
Eh, mahaifiyata ba.
Me umma?
Mama na.
Ok, uwarki?
Eh.
Ah. Dala ƙara faɗa. Uwarki?
Eh, mama na.
To ya uwarki ke ce? Ba ta bace ai ko?
Umma, lafiya na kin dawo haka ranki a ɓace? Ba gidan biki ka je ba?
Gidan biki na je. Nafisa. To ni da kwata-kwata ma ban yi niyyar gaya miki wannan magana ba. Anya Nafisa, anya zaman da Surayya take a gidan mijinta kuwa tana zaune cikin kwanciyar hankali?
Me ya faru?
Kin san gidan bikin Alliance ne. Ina tashi daga nan sai na ce bari in biya, in je mu gaisa, in gaya suke lafiya kalau. Na shiga, dama ni a yanda na same ta ma kwata-kwata ni hankali na bai kwanta ba. Muka gama gaisa, na tambaye ta ina mijinta, ce yana nan. Wai ta shiga ta kirawo shi mu gaisa. Ta shigan ta fito, Ya fito din shine abin ya gagara.
To.
Kuma ni a tunani na ma, tunanin da nake, ina ga ita bata gaya mishi na zo ba, saboda na ga alama zaman da take yi a gidan nan a cikin uba take, tsoron shi take ji.
Baran jan ci mishi mutunci.
A'a, zo zo, dawo dawo Nafisa, ba a yi.
Ai kin bari na ja ci mishi mutunci da bashi da mutunci. Kin san jin kunya mara kunya asara ce. Ca.
Idan aka yi haka mutum a gidan shi ai sarki ne. Idan kika je gidan shi duk abin da aka yi mu ne ba mu da gaskiya. Da a waje ne ni kaina in yi min haka ai ya san bai isa ba, dan ba zan haifi ya in bashi ya ɗauke ni a babban za ba. Amma ki bari, ai malam shi ya haɗa auren dama ko su suka haɗa auren. To zai zo, zan tura ki ki je ki kirawo shi. In ya so idan ya zo za mu yi magana da shi, idan ya ga zai iya to, in ba zai iya ba ni zan je in yi maganin abin kawai.
Ai umma kin na ja ci mai mutunci wallahi.
Ki rabu da shi, rabu da shi yanzu, je ki unguwa.
Ya mace ɗakin aure a kai ta ta zauna ko da ku tana shan wuya. Ta yi ba ta ɓata, in har ta ɓata Allah bai bar ta. Shi zai mata sa kaiya gudanan duniya. Yana fata zagi wai har da iyayena.
Baiwa Allah. Lafiya kuwa? Me ya faru ki kwara da darna ki?
Na ruwanka malam, ka san ni. A ina ka san ni? Na ruwanka, dan Allah ja motan ka ka tafi.
A kin ga ki haƙuri, kin ga bai dace kina matsayin mace a ganki da darna kina tafiya a titi kina kuka, ai dole da matsala kenan.
Ba ruwanka, ka ja motan ka ka tafi.
Kin ga da Allah ki haƙuri, kin ji ko? Ba dan halina ba. Mace ce ki da illa a ce kina tafa da dare ki kaɗai. Dan Allah ki zo in rage miki hanya kai ki inda zaki. Kin ji? Ki haƙuri, shiga mu.
Umma da ya ce kawai nake haƙuri da shi kullum. Kullum wulaƙanci umma, duka na safe daban na dare daban umma. Kawai na ga na gaji kuma umma wulaƙancin har ya wuce kaina har ya taɓa iyayena, ni gaskiya na gaji wallahi.
Kin san umma? Shi yasa tun farko ban so wannan mugun ya aure ya Surayya ba. Saboda shi fa fasa mata ido amma baya ganin haka ko tausayin ta baya yi.
To yanzu ya za a yi, ba sai haƙuri ba? Ai ta baya ta rago, tunda an riga an yi ai sai dai a ce Allah ya kiyaye gaba. Kuma in takamar shi yana ga ya cuce ki, ai Allah zai saka miki. Dan shi takamar su dai kuɗi ko suna da kuɗi, mu talaka to ai Allah ya san da mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wai ana kiran Sarayya.
Waye?
Wai ya ce sunan shi Adam.
Na ta wannan mara mutuncin ne je mai rashin mutunci a waje.
Waye wannan ɗin kuma?
Wallahi shi ne jiya taimaka min ya rage min hanya da daddare.
Shikenan, je ki ku gaisa to.
Tura ki je ki daɗe shi ma ya rena ki.
Sannu uwarta. Kin ga
To ai gaskiya ne ga mata umma ta je ta daɗe har ma ya rena ta shi ma.
Kin ga fa shi yasa ake cewa fa na daure miki gindi kina rashin kunya, ana kin ji ana auta auta, bana son haka.
To umma na daina. Ki haƙuri.
Ina kwana Adam?
Lafiya lau, na gajiya.
In tashi lafiya?
Lafiya ko menene faru ne jiya na ga kin taho da tsakar dare kina kuka ke kaɗai akan titi?
Ba komi wallahi.
Ni na ɗauka ko rasuwa aka miki ne.
A'a wallahi. Mun dai samu matsala da mai gidana ne.
Matsala? Shine baki da tsakar dare haka kina tafiya?
In fact dai har mun rabu da shi.
Kun rabu?
Wallahi.
Inna lillahi. To dama na zo ne kawai in duba halin da ke ciki. Zan koma.
To shikenan, nagode, Allah saka da alheri.
Isa?
Isa. Dama zan tambaye ka. Tun da na dawo ban ga wannan yariyar ta zo ta gaida ni ba. Lafiya?
Daddy, lafiya lau, ba ta nan ne.
Yaya kana magidanci kake barin matarka tana fita kowane lokaci tun da na zo ban ganta ba?
Daddy, ba biki ba ne, na dai ba ta hutu ne ta koma gida.
Ka ta shi gida. Tana mata aure? Wani abu ya faru?
Wallahi Daddy, da baka nan ne abubuwa suka dinga faruwa, kuma har ta zo ta gafala zuciyata, ni kuma sai na yanke wannan hukuncin, na ce mata ta ɗan je ta huta a gida.
To zana dawo. Kai ƙoƙarin da yadda za ka yi. Ka je ka dawo da ita. Ba don komai ba kuwa za su ga akwai canjin yanayi na zama. Da ba na nan, to yanzu na dawo. Ka dawo da matarka. Ka ji ko?
Daddy, ba wai ina son jayayya ba ne, amma hutun da na bata gaskiya ba na dawowa ba ne.
Kana nufin saki uku kai mata?
Gaskiya ne.
Ta shiga wani wuri.
Lesson yana ici na, na rasa yadda zan control na abin nan.
To wani irin abu ne wadda har baka gaya mana ba?
Problem ɗina da ni da dad ɗina ne. Tun lokacin da muka rabu da Surayya, dad ɗina ya turning face on me. Kwata-kwata bai shiga wata harka ta, na ƙi in ga walwalarsa, duk inda nake, duk menene a takura nake da shi. I don't know.
So abu da nake gaya maka a baya kwanakin baya kenan, irin shawarwari abin da nake guje maka kenan shi ya faru da kai yanzu. Ka san your dad yana son wani yarinyar sosai don irin biyayya da take mishi a farko. So ina ganin in har kana so ka ƙara ganin smile on your father's face, the only thing is, a matsayina na abokin ka baka shawara, is go back ka mai da yarinya. Amma kafin ma faɗa, saki nawa kai mata ne?
Ya kake magana irin wannan? After all, yarinyar nan mun rabu. Ha? Yanzu ya san ƙoƙarin a'a, kaga gaskiya dai saki ɗaya ne mata. Da ne mata saki ɗayan nan, amma da na je na same shi kawai sai na ce mata na yi mata saki dan kada yi tunanin cewar in dawo da ita.
Okay, fine. Wannan saki uku da kai a baya din shi zai ƙara jawo maka da kai mishi ƙarya. Za ka ƙara dawowa da maganan baya. I tell him that you just divorce her once. Sai ka maido da matarka so you can see smile on your father's face again. That's the only advice da zan iya baka mazona na abokin.
A'a Yusuf, a'a Yusuf, yanzu ya kake nufin zan koma ƙaramin mutum ne? Amma little boy da zan je in dawo da yarinya?
Okay. And you want your father to be smiling. Kana son ku zauna da babanka kamar yadda kuke yi a past ko? So the only thing is, in har kana son farin cikin mahaifinka, you do it for the sake of him, not for the sake of yourself.
Surayya, lafiya? Tashi. Me ya same ki? Sannu. Ya aka yi?
Mama, zuciya da tashi take.
Tashin zuciya. Sannu.
Mu ba wani abu tsamiya fa.
Mu je, bari Nafisa ta da sai ta siyo miki lemun tsami yanzu ki dan tsotsa ko?
Gaskiya ban kyauta wa Surayya ba. Tun da laifin wani baya shafar wani. To, mahaifina ma da nake wannan abin dan shi, shi ma da kansa ya yi fushi da ni. Duk wani abu nawa zagonyewa yake yana zama mara albarka. Ba wani abu da na sa a gaba wanda na yi accomplishing. Duniya ina zaki da mu ne? Me isa ne wannan mistake? Me isa lokacin ban yi yaƙi da zuciyata ba? Me yasa ne da shuɗan ya ruɗe ni? Ba haka nake ba da. Da mutumin kirki ne ni. Ba ruwana da kowa. Ko ɗan yatsa ka samun a baki sai dai in kalle ka. Ko da yake kuma ai ba laifina ba ne. Duba irin abin da mahaifiyata ta yi mana. Ha. To, kai laifina ne. To don ta yi wannan, a laifin wani ba zai shafi na wani ba. Fa bai kamata a ce na ɗauki aggressive action akan mace ba. Duk irin sanda yarinyar nan take min, take zaune da ni, take biyayya, take ladabi, take yin duk iya abubuwan da ta san cewar za ta faranta min rai. Dan me zan saka mata da tsiya? Daddy, a nasihar da kullum kake bani kakan nushe ne cewa in zama mai haƙuri, in zama mai yafiya, in kuma zama mutum wanda idan aka yi masa laifi ya manta da komai ba komai ba. Daddy, ne maka laifi, dan Allah dan annabi ka yi haƙuri. Ka fitar da ni daga cikin ƙangi na bala'i na rayuwa da na shiga sanadiyar fushinka. Daddy, ni ya kamata ka yi wannan, ka tausaya ma, ka yi min haƙuri Daddy. Ni na san duk abin nan da na yi maka a kan rabuwa da Surayya ne. To Daddy, ni ba don wani abu ne wa Surayya haka ba, wallahi kawai na fita daga rakiyar mace ne tun akan ma abin da mahaifiyata ta yi maka. Kuma yanzu shi yasa dai gaskiya na tsani mace, amma ka yi haƙuri zan dawo da yarinyar nan. In har dawo da ita shine farin ciki na a gurinka zan dawo.
Kana nufin ka ce mun ka yi mata saki uku? A garin ina ake wannan hauka? Muna zama musulunci.
Allah sarki. Daddy, ai da ba ni ban ambata maka da bakina na ce saki uku ne mata ba. Kai ka ambata wannan da bakinka, ni kuma ne tawili. Ni dai kawai na girgiza kai amma ban ce eh ba ban ce a'a ba. To Daddy, dan Allah kai haƙuri. Ba saki uku ne mata ba, saki ɗaya ne mata. Kuma na yi faɗa maka haka ne, na amsa maka saki uku ba don komai ba saboda idan har na gaya maka saki ɗaya ne a lokacin za ka takura sai na dawo da ita a wannan lokacin. To shi yasa ni kuma na ƙyale ta in bari har sai junanmu mun san cewar wannan ya sauka ni ma na sauka tukunna. Amma yanzu kaga Daddy, yanzu zaman nan za a zauna lafiya da kowa ya gane kuransa, abin da yake mara kyau da ni ma abin da nake mara kyau.
To shikenan na ji. Allah ya ma albarka. Sai dai kuma ina mamaki. Yaya za ka rinka ɗaukar laifin wani, ka rinka ɗora wa wani? In kai haka nan, ba kai adalci ba. Ba a haka kuma wannan laifi ai ni aka yi wa kuma mahaifiyarka ce taimu. Ba laifin wannan ba ne. Kuma Yanzu zan tambaye ka da Allah. Ka gaya mana bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ka ƙirga mun abin da ka sani. Ka san wasu?
Na sani. Akwai sallah.
Ɗaya.
Akwai imani.
Biyu.
Akwai tawakkali.
Uku. Tsaya daga nan. Da kuma batun tawakkalin. Yanzu shi wannan tawakkali ba za ka yi ba? Ka yi tawakkali. Ka tura komai ba komai ba ne. Sheja na kake yi? Kake cewa ka sake ta saki uku? Yau yau za ka dawo da ita.
Surayya, wato abin da dama nake son gaya miki shine kin san jiya da aka yi aka ce yau mace ta rabu da mijinta, in har ta gama idda to manema suna da dama su fara bullowa suna nuna kansu. To hakikanin gaskiya abin da yasa na miki shiru tun farko saboda na ga baki gama idda ba ne, amma yanzu lokaci yayi, yanzu kin kai waje zuwa wata 3 zuwa 4 a gida. Shine na ga ya dace in fito in bayyana kaina saboda in ji ra'ayinki.
To Adam, na ji kuma na gode, amma ina da magana. A yanzu ni ina da juna biyu na mijina.
To shikenan, wannan duk ba zai hana komai ba tunda mai ka'idar shari'a ne a ce kin tsaya kin haihu tukunna sannan an abin nan ba matsala.
Amma ka sani zai ɗau tsawon lokaci kafin.
To ai ba damuwa, ai da abin da kake so gwanda ka bi ka'idar shari'a ka same shi. Kar ki damu kanki, wannan ba komai, ba komai. Ga wannan. Kin ji?
Na gode.
Ya zaki mai da hannun kyauta baya? Ba a mai da hannun kyauta baya. Da Allah ki riƙe.
Wallahi na gode Adam.
Dan Allah ki karɓa. Allah na ce. Ai na ce Ai na ce Allah.
Na gode wallahi abin da kai
Riƙe mana, na ce Allah. Karɓi, karɓi, ki riƙe. To, abin da ke so, ki rufe idon ki zan baki mamaki. Kin ji ko? Kar ki buɗe idon ki ba sai na ce ki buɗe. To. Rufe, rufe, rufe idon ki. Yawwa.
Kai, me ya kawo ka malam gidanmu?
Surayya.
Me ya kawo ka?
Ki dan bani lokacin ki kankani. Ina so ki sani
Nan fa gidanmu ne fa, ba gidanku ba ne ba. Me ya kawo ka?
shi ne ce Da ki tsaya. Ki sani cewar Allah ma ani masa laifi. Mu bayansa ya yafe mana ballantana ɗan adam.
To bari in gaya maka.
Ni na riga na canja.
Tsaya ka saurara masa. Tsaya, bari in gaya maka. Ba abin da yake tsakanina da kai illa cikin ka ko? Shine kawai yake tsakanina da kai.
Ciki. Kina da ciki.
Me ya kawo ka gidanmu?
Idan Allah ki saki saurare.
Me ya kawo ka gidanmu? Nan ba gidan ubanka ba, nan gidanmu. Me ya kawo ka?
Na yadda.
Na ce me ya kawo ka nan gidan?
A ina so ki saurare ni da Allah.
Kai, tsugunan me? Wallahi umma kar ki saurare shi wannan. Ɗan iska ne umma, kin mata wulaƙanci da yake mun. Me haka? Ka tashi.
Ya isa, me haka?
Haka umma me yasa kin wannan ɗan iska ne fa.
To yanzu ke ce uwar kanki kenan, ina magana kina magana? Ya aka yi mama?
Wato Hajiya, dama ina ta son samu lokaci ya zo in miki cikakken bayanin abin da ya faru da ni. Na san ban kyauta ba irin zalunta ta da nake yi. Ki ai haƙuri, wallahi na yi nadama akan komai. Kuma ina neman yafiyarki tare da tauta.
Ƙarya yake yi. Wallahi Umma dan iska ne. Dan shan giya ne Umma, kai ki saurare shi, wallahi ƙarya yake Umma.
Ya isa. Wai ba za ki shiru ba?
Umma wallahi yaudara yake Allah.
To sai ki. Ina jin ka, ya aka yi?
Wato labari na dogo ne Hajiya, idan har zan bayyana abin da ya sa ni wannan abin kamar hauka. Abu ne ya faru da ni a cikin gidanmu wanda ya tayar min da hankali, na tsani duk wani abu, duk wata halitta mace sai da na tsane ta. Abin da ya faru shine ranar da na dawo daga Turai daga makaranta, ina shigowa gida sai na tarar da
Wayo ya kashe min ɗana! Wayo Allah ya kashe min ɗana! Dama a cikin society kake yi! Dama an gaya mini! Allah ya kashe min jaririna! Ya kashe min ɗana! Ya kashe min ɗana! Ya kashe min ɗana! Ya kashe min ɗana! Wayo Allah na! Wayo Allah! Wayo Allah ya kashe min jaririna! Wayo Allah na! Wayo Allah na! Wayo Allah na!
Gaskiya Umma, ba zai yi. Wannan zaluncin is too much. Ke kika kashe wannan ran, sannan kuma ki ce wai ya ɗaure gindi a ɗaure mahaifina. This is impossible. Ba zai yi ba.
Mahafuz, kana so ka nuna min cewar za ka fidda mahaifinka, ni kuma ka ɗaure ni. Da yake shi ne ya ɗauki cikinka wata 9, ya yi naƙudarka, ya fito da kai duniya.
Ni I'm not saying that akwai bambanci a tsakaninku. But amma ki duba wannan feelings ɗin. Enough is enough a gidan nan. Let peace reign. Ba zan yadda ba yadda ba ne wannan abin ma ba zai yi ba.
Mahafuz, idan har ka sake wannan maganar ta fito gari aka ji ta, har aka ɗaure ni, zan tsine maka ka shiga duniya. An mare ka, ko za ka rama ne? Na mare ka, ka rama! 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 Na ce ka rama!
My Lord, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba wannan zargin da ake wa Alhaji Yunusa na kisan kai. My Lord, babu yadda za a yi mutum ya haifi ɗa a cikinsa kuma ya zama da cewa shi ne ya hallaka shi. My Lord, wannan abu ba haka yake ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Lauya mai kare Maryam, ka ji abin da abokin aikinka ya faɗa, ko kana da abin da za ka faɗa?
My Lord, sunana Abdullahi Abdullah daga Nasarawa Chamber, Zoo Road number 21. My Lord, a madadin Hajiya Maryam, ina so kotu ta duba. My Lord, ba zai yiwu a ce mace ta ɗauki nauyin ciki har na tsayin wata 9, sannan kuma ta ɗanɗana raɗaɗin haihuwa, My lord, Hajiya Maryam ta wahala ta ɓangaren naƙuda. Bayan kuma ta haifi wannan jariri nata, ta shayar da shi, my lord. Na yarda da abin da abokin aiki na ya faɗa cewar ba zai yi mutum ya haifi ɗansa ya kuma kashe shi ba, amma kuma ta wata hanya, my lord, kowa ya sani cewa yanzu a garin nan attajiran garin nan sukan hallaka 'ya'yansu da matayensu ba don kowa domin wata buƙata tasu, sukan hallaka su ta hanyar tsafi da su ko kuma shirka. Saboda haka nake so, my lord, a duba, ya kamata kotu ta duba wannan mata Hajiya Maryam, a bi mata hakkinta na uwa da aka halaka mata ɗanta.
Alhaji Yunusa, ko kana da wata shaida ƙwaƙƙwara wacce za ta nuna mana cewa ba kai ba ne ka aikata wannan laifin?
Allah ya sani.
Waye kai?
Ya mai girma mai shari'a. So nake kotu ta bani dama.
Me ka sani game da wannan bayanin da ake?
Akwai tsarabar da na zo da ita nake so in faɗa.
Bismillah, bismillah, shigo, shigo.
Waye kira ka nan? Me ya kaka nan?
Ya mai girma mai shari'a. Ɗa ne ni a gurin wanda ake tuhuma da laifin da ba shi ya aikata.
Waye kaka nan?
Maryam. Me yasa wai duk lokacin in magana ya taso ina son ga miki magana sai ki kumbura kina fushi kina wata cicika? Gaskiya nake gaya miki. Ina gaya miki wata magana. Kar ki nemi cewar zaki jaraba zo da cikin nan. Dalili, kin san ko ba komai kika nemi kice zaki zubar, kya iya rasa ranki akan wannan.
Aniyar ka ta bi ka. Yunusa, ina son sanar da kai cewa tun da nake a rayuwata daidai da sakan ɗaya ban taɓa ƙaunar ka a cikin zuciyar nan tawa ba. Ƙaddara ta sa na aure ka, kuma har yanzu nake maka wannan maganar a yanzu ɗin nan san ka bai taɓa zama cikin zuciyata ba. Ba na son ka Inusa, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ka raba ni wanda nake so tun ina ƙuruciya, tun kan na aure ka. Ka raba ni da shi, ka raba ni da shi wanda nake ƙauna. Ka zo ka aure ni ala tilas.
Wannan tarihi kike faɗa. Abu da ya wuce tuni. Dalili ko da ce ya wuce ke ko baki girmama ni kin daraja ni ba a matsayina na mijinki ba, za ki daraja abin da Allah ya ba mu, tunda kar ki manta muna da ɗani ne da ki wanda ya kai munzalin mutum, ko a ina ake mutum ya kai ai kya gani abin da Allah ya ba mu kika durƙusa wa zuciyarki.
Kada ka manta wannan cikin da nake ɗauke da shi a yanzu ɗin nan sai na zubar da shi tabbas. Ba na ƙaunar in sake ganin jininka a rayuwata. Sai na zub da ciki. Idan ka ga ban zub da cikin nan ba, to na buga gurin likitocin duniyan nan an ce in har na zubar da cikin nan zan halaka, to shine zan ƙyale wannan cikin. Amma wannan cikin ba na ƙaunarsa kuma ba na ƙaunar abin da ke ciki.
Maryama, Maryama. Ina magana da kin bikin abin da kin kin magana. To ai ina ga yanzu haka ko haka da kika yi, kin ga alhamdulillah. Eh? Yau ga ɗana a hannun ki kina ta
Haka kace ko?
A ƙware kuwa, a dole ne in faɗa. Saboda wannan abin alfahari ne, abin farin ciki ne, kyautar Allah.
Inusa, bar ganin ina jego. Yanzu zan ɗauki jegon ajiye shi a gefe. In nuna maka kuma in bar maka tarihi, tarihin da baka taɓa zata ba a rayuwarka. Ka kiyaye ni.
To in ban da abin ki, Maryam, tarihi tsakanin mace da namiji ai yana da amfani. Ai zai yiwu cewa mijin ma ya iya barin wa mace tarihi ko bayan baransa ta rinka tunanin shi.
Haka ke ma da komai tarihi kika bari Allah da shi sun ga fari. Eh? Sai daga tunaninki. Ya wani mai sha'awa.
Haka kace?
Ya mai girma mai shari'a. Wannan shi ne takamaiman abin da ya faru na gaskiya akan wannan kisa.
Yanzu wannan baiwa Allah abin da za ta miki. Kana fa kallon abin da ta yi kuma da Ubangiji Allah ya taimake kai ka zo da kanka. Ya ke muna tare da ita shekara 30 da ɗoriya, amma kaga abin da ta yi mu, abin da ta yi mu.
Baba, na san da ciwo da kuma zafi. Amma baba, abin da za ka duba shi ne mace ce duk da mahaifiyata ce, suna da rauni baba. Baba, ka taimaka ka cire wannan abin daga ranka.
Too much.
Kai haƙuri baba. A rayuwa baba, kai ne ya kamata ka ce da mu mu dinga control zuciya. Dan Allah, dan Allah baba, ka duba girman Allah.
Shi kenan, shi kenan.
Bar magana nan.
Na daɗe ina cinyewa.
A baba, baba, dan annabi haƙuri. A Wannan shine takaitaccen labarin abin da ya faru da ni, amma ina roƙon dan Allah ka yafe min. Wallahi ba zan ƙara takura mata ko zaluntar ta ba. Ta zo mu zauna lafiya. Hajiya, a bani ita mu koma gida tare.
To, Allah ya kyauta, wannan magana taka kuma abin duba ce, dan abin da tausayi kuma akwai al'ajabi a ciki. Amma yanzu ni ba ni da magana da zan gaya maka. Tunda dai zama dama tsakaninka da matarka ne, kuma ga ka ga ke ga mijinki ya zo. Sai ku yanke hukunci a tsakaninku.
Umma, gaskiya a yanzu halin da nake